Ya yi fushi da ita ba, zai zalunce ta ba. Haka ne, dukkanmu muna so mu zauna lafiya. Mun ji cewa yadda mutuwar aure ke aurewa, ana kai komo game da mutuwar aure. Idan na can mun san labari, mun sani ko a 2012 an fito da report daga Al Jazeera cewa Najeriya mu ne na biyu a mutuwan aure duk duniya. Muna ganewa? Duk duniya Najeriya mu ne na biyu a mutuwan aure. A cikin wannan mutuwan auren da ake kai komo a cikin Najeriya da a cikin Najeriya, sai malamai suka yi bincike don a tabbatar ta ina ne matsalolin yake. Inda aka samu matsala ba samu a ko'ina ba, yawanci a Hausa Fulani. Mun gane? Sai aka bincike cewa yadda muke son mu yi auren, yadda muke son mu yi auren, yadda ake ba da mu, yadda muke zamantakewan aure, kwata-kwata ba mu da ilimin auratayya. To ashe aure wani ibada ne wanda ba na dabbobi ba ne, na 'yan adam ne. Ba za ki iya yin wannan ibada na auratayya ba, tabbas sai kin san yadda ake yin sa. Sannan abin da ya biyo baya shine in an abin da ya biyo baya shine mu duba cewa wani alƙali ya ce wa wani mutum yana so cewa ba majuse ne ma mutumin, ba majuse ne, ya ce masa yana so ya aurar da 'yarsa. Sai ya nemi shawara daga wurin wannan makwabcinsa ɗin. To yanzu ya za a yi, in sa ta waje ko in sa ta ciki? Muna ganewa? To an hakaito cewa wani alkali ya yi nufin aurar da 'yarsa, sai shawarci wani makwabcinsa, wato wani bamajusi. Da ya shawarce sa, sai ya ce masa lallai shugaban Farisa, wato Kisra kenan, ya kasance yana zaɓen dukiya wajen aure. Kun ga ɗaya? Sai sake cewa shugaban Rome, Kaisar, ya kasance yana zaɓen kima ne shi wajen aure. Sai ya ce amma ku shugabanku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana zaɓen addini ne wajen aure. Muna ganewa? Sai ya gaya masa, bai ce masa gashi ba, sai ya ce ka zaɓa. Wanne zai zaɓa? Wanne zai zaɓa? Wanne zai zaɓa? Masha Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zaɓi inda za ku sa ‘'ya'yanku. Mun gane ko?
Iyayenki za su suna wayo. Wani irin wayo? Za ki ga yarinya ta tashi, idan yarinya ta tashi, idan yarinya ta tashi za ta tashi ki je ki sallah, sai ki zo ƙofar gida ki dan yayyafa ruwa a toilet don a ga wai iyayen ki ke yaudara. Idan baki tsere sallah ba, idan baki tsere sallah ba, kin tsaftace jikinki daga haila na farko tukunna, kin tsaftace jikinki, kin yi kitso mai kyau, kina wanka, kina tsaftace jikinki, kina neman suturan da ya kamata ki bauta wa Ubangijin da ya halicce ki da shi. Kin gani, kina neman yardan Ubangiji. Idan kika zo roƙon Allah, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya baki mijin aure na gari da nutsuwa, kina neman tsari daga wannan zamanin da irin mazaje da za su zama maki masifa, kina nema wannan ke karan kanki kenan kike nema. Dan ba za ki je ki kama miji a titi ba, sai Ubangijin da ya san gaibu shi zai baki mijin aure na gari. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, abu na biyu, abu a cikin wannan na kwalliya da muke faɗa a cikin adon, za ki zo ne dan kina son kawai namiji ya aure ki, sai ki riƙa fita kasiyatun ariyatun. Eh, yayi? To ba adon musulunci ba ne. Kar ki fita tsirara. Duk suturan da zaki sa a gida mai mutunci, idan zaki fita ki tabbatar da hijabinki. Me Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Haka ne? Ya kai annabi, in ji Allah subhanahu wataala, ya ce ka ce wa matanka da 'ya'yanka da matanka da mata mummunai ko su rufe jikinsu ta yadda za a gane duk wanda ya zo nan gurin ya san wannan taron na wane ne, na mata musulmai ko duk yadda aka zo an san mu, haka ne ko? Ta yadda ba za a cutar da su ba. Kuma duk wanda ya ga kika rufe jikinki da mutunci da kima, babu wanda zai cutar da ke. Mun gane wannan? Ki sani cewa wannan gyara gidan da waye, kina tafiya a titi mai da kunyanki, kamar irin wa'annan yara guda biyu 'yan matan nan da Annabi Musa ya taimake su. Kun san ayin Allah ce suna tafiya akan me? Akan kunya. Haka ne ko? To ki zama mai kunya, ki zama mai kunya, kar ki zama to kina shan rake a titi. Musa, zuwa nan. Musa, ji mana. Ke ne kaka kas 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 kikis kas kas. Bai yi ba fa. Kin gane? Mace tana jin kunya in za ta ci abu, kana ganta kina kakkauta cingam haka, bai yi ba. Ki yi komin ki da kunya, tafiyar ki da kunya. Mace mai kunyan gaske, duk lokacin da ta zo wucewa, idan ta ga taron maza, za a ga jikinta na rawa saboda bata saba shiga maza anyhow ba. Tana kimanta kanta, tana daraja kanta, ba ta fita barkate, ba ta bazar bazar. Mun gane wannan? Wannan shine zai ba kuma ko idan lokacin da kika fara yin haka, daga lokacin wani ya fara ganin ki a wannan wurin da kike yi wannan. Kin gane? Saboda kina da mutunci da kima, baya ganin ki abu. Shi yasa idan kuna secondary school ko kuna tertiary institutions, za ki ga wata a makarantar sai ta gama tertiary institution, tana university 4, 5, 6 years da za ta yi a jami'a, sai ki ga lecturers ya ce yana son ta, ya daɗe yana monitoring ɗinta. Wannan.